Cewa a ƙarshe inda suke ce mata, wannan ina kika samu wannan yara? Ma kana tumuki bagiya fa ashara ilai. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbara, zuwa ƙarshe ne. Kaga anan ya nuna cewa yukallimu nasa fil mahdi, yana magana da mutane tun yana jariri. Shi Annabi Isa ɗin yana ƙarami, ila waqtan, wato qabla waqtin kalami, tun lokacin da yara ba su magana shi yana magana. Wa kana da ya zama dattijo kuma mina salihin, an yi shi babban mutum, an ba shi annabta. Qalat, sai ta ce na'am.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ya kitab.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
الله أكبر. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Allah ya ce qalat rabbi, ita Maryam da aka gaya mata, malaika Jibril ya gaya mata Allah zai halicci da yana miki bishara da abin haihuwa, yaro mai albarka, mai kaza, mai kaza. Sai ta ce to rabbi ya Allah, qala, ta ce rabbi ya Allah, Allah ta yaya, kaifa, ta yaya, ya kunu li waladu, a ce wani ina da ɗa, wala bai sani bashar, ni kuma ban yi aure ba, bita guji, ba aure ba miji wala gairi ba koi. Qala, sai Allah ya ce al'amru kazaliki. Ai kaga shi ma annabi Zakariya ne wani Allah aka ce mashi za a bashi da, sai ce Allah ya kunu li. Kaga shi zan ta ce Allah ya kunu li waladu ne ko shi ta sai ce Allah ya kunu li gulam wa qad balaga min al-kibar wa imra'ati aqil. Kaga shi ya shi sai Allah ce kazalika Allah yaf'alu ma yasha. Ita ko nan sai Allah ce kazalika Allah yakhluqu ma yasha, domin shi ya shi yaf'alu zai zo daidai yadda aka saba ne, uwa da uba. Wannan ko zai zo ne kawai sundur ikon Allah kawai za ta fito da shi. Shi yasa ya ce ya halu ma ya sha, zai halicci abin da ya dama. Sai ta ce Allah ya kuma li wani yara ya ce yau kuma ina da wannan yau su ne bashirun, ba aure ba miji. Qala, Allah ya ce kazalika min halqi waladin minki bila abi, halittar ɗa daga gare ki ba ba, haka Allah ya shirya kuma za a yi shi. Allah ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so. Shi al'amarin Allah za qada amra, za qada amra, in yana so yi wani abu, arada halqahu, in ya so ya halicci abu, ba ma halitta ba ko ma menene, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Zai ce ma abin da ya ce ma abin kun, to abin kuma sai ya faru. An gane ko? Ai fa huwa yakunu, take sai abin sai ya faru. Kaza faru kawai, to ya faru kenan. Wa yu'allimu, bayan Allah ya samar da shi, ya haife shi, ya samar da shi daga gare shi, zai sanar da shi alkitaba, zai zama gwani. An ce a zamanin shi ba da miyar rubutun su saboda wannan kalma da Allah ya faɗa, yu'allimul kitaba, zai sanar da shi littafi da rubutu, wal hikimata, da hikima, wat Taurata, kuma Allah zai ba shi littafi a Taura, wal Injila, da Injila. Wai wato Allah ce ya ce ne a can farko wa nu'allimuhu ko ya bin nuni, za mu sanar da shi littafi, qira'a Hafsu kenan. An gane ko? Alhaqa shi ne rubutu, wal hikimata, da hikima, wat Taurata wal Injila, wa naj'aluhu ma'ana.